Na san ma'abota wannan channel sun jima ba sa gani na ina kawo musu bidiyoyi. Wannan ya faru ne a dalilin kasancewar yanayin karatu da kuma jarabawoyi da na yi. Ma'abota wannan channel sun san cewa a duk bidiyoyina na baya ina yawan cewa ni ɗalibi ne mai karantar ilimin likitanci, amma yanzu alhamdulillah ni ba ɗalibi ba ne mai karantar ilimin likitanci. A yanzu haka ni likita ne saboda na kammala karatuna na likitanci. Kuma zan ba ku labarin kammala karatuna a taƙaice. A watan da ya wuce ne na samu damar yin jarabawa ta ta ƙarshe a makarantar likitanci da ke ƙasar Sudan. An yi bukukuwa kala-kala na kammala karatu cikin farin ciki kamar wannan bikin.
قلبي فنونة باقي مجنونة.
كنت نور عيني.
رقيص تقيل يا عجب عيني.
إلا ما بي ريد النوم بي رقيص تقيل عجب عيني.
وتصرفون والله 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 والله.
Da wannan da ake cewa zaffa. Da kuma babban taro na graduation wanda aka fara shi cikin farin ciki. Aka buɗe taro da karatun Ƙur'ani mai girma.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام.
Sannan aka yi taken ƙasa na ƙasar Sudan. Sannan aka kira kowane likita wanda ya gama karatunsa, aka ba shi kyauta wadda ta dace da shi.
الطب البشري، الوالدة بكل الحب عائشة أحمد محمد، الخريج الدكتور حسن مصعب عبد الله حسن.
Ga duk wanda yake yin sha'awar yin karatu a ƙasar Sudan ɓangaren medicine, nursing, medical lab da sauran ɓangarori na ilimi, zai iya tuntuɓa ta a wannan namba kamar haka.